أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To, in ka dibi yanda Malam Dikko Umaru Radda ya ɗauko salon mulkin shi, ya samu nasarori a cikin kwana 100. Idan muka ɗauki fannin makarantu da lafiya da fannin tsaro wanda yake ya addabe mu a jihar Katsina, to dole ne mu jinjina mashi. To dama kullum muna gaya mu 'yan Katsina, ka kiyayi mutumin da ke ambatan Allah kullum in zai magana. Shi Allah ba a yi mai wasa, ko ba inda ake wasa da Allah. Duk lokacin da zai magana zai ce, "Allah, idan ka bani wannan mulki, Allah kada ka bani ne kadai." Duk wanda yake tare da Allah, Allah ya yi alƙawalin ba zai taɓa bari ya ji kunya ba. Yanzu ka gani a cikin wannan ɗan lokaci kafin kwana 100 na su ida wa'adinsu, mai girma gwamna ya taka ya je ƙasashe daban-daban, ya je ya sawo kayan aiki na asibitoci da muke da ƙarancinsu. In ka dubi fannin kwamfutoci, yadda za a riƙa auna mutane masu matsalar ƙwaƙwalwa da maras, da irin fannin mata mu wurin haihuwa, yadda idan mutum mace ta je scanning ba za a riƙa samun congestion ba a cikin asibiti, da magungunan da ya kamata a riƙa ba mata waɗanda suke juna biyu da an yi supply, kuma za a riƙa ba da su kyauta da yarda Allah. Idan muka ɗauki fannin ilimi, a cikin kwana 100 mai girma Malam Dikko Umar Radda ya sha alwashi insha Allahu zai gyara fannin koyaswa na matakin firamare da sakandare. Idan muka ɗauki wannan fanni, a cikin kwana 100 kafin su ida wa'adinsu, cikin yarda Allah da amincewa Allah, mai girma Malam Umaru Dikko Radda ya ba da kwangilolin makarantu sama da 70 a gina makarantu masu bene, birni da ƙauyuka. To kaga wannan fanni ne na ci gaba. Kuma su ma fannin ci ƙara haɓaka ilimi, an je an sayo kayan aiki irin su kwamfuta da za a riƙa ba yara na firamare da sakandare, da su kansu malaman a samu ƙwarewa. Za a zo an yi ma, kamar yanzu nan mun zo an yi screening na N-Power da muke da shi. Za a ɗauki fanni na ilimi waɗanda suke da ƙwararru, ba a ce mutum yana ya yi karatun sakandare ba kuma a ɗauke shi a cewa shi ne malamin makarantar primary school. To daga yanzu Malam Dikko Umar Radda ya kawo saboda inganta ilimi, ya kawo ci gaban shi, ya kawo sai dole an yi jarabawa ta gwaji, ka ci jarabawa da yadda Allah, ba ruwan shi da kai wace jam'iyya kake, daga ina ka fito, tun da kai haihuwan jihar Katsina ne. Kuma cikin yadda Allah da amincewa Allah gashi an yi jarabawa, ka ci jarabawa. To da izinin Allah, tun da shi dama kullum yana cewa Allah shiga cikin lamuran shi, ya ba shi ikon yin gaskiya da amana da adalci. To muna sa rai insha Allah Allah ya sha addu'a wannan shugaba namu, kuma da yadda Allah da amincewa Allah kowane talaka za a bi kadin shi a mai gaskiya da adalci. Idan ka dibi yadda salon shugabanci na Malam Umaru Dikko Radda yake yi, an kawo wani abu na kawo ma mutane sauƙi da rage raɗaɗin talauci ga talaka. Da kanshi kowa ya gani a stadium yana ba mata da maza wa'anda gajiyayyu ne, wanda duk wanda ya gani ya san wannan bawan Allah yana kamanta adalci da gaskiya. An je an bi lungu-lungu, saƙo-saƙo, an ɗauko mutum 4,000 an ba su wannan abinci. Kuma ba nan kaɗai ya tsaya ba, an rarraba wannan abinci kowace ruwa da yadda Allah da amincewa Allah za a kai mata buhu 5. To muna jawo hankalin ga wa'annan wa'anda za a ba wannan amana, wakilanmu na runhuna, su kamanta gaskiya da adalci kamar yadda suka ga wannan shugaba ya jajirce da kanshi ya je ya raba, ya eba rigar shi, ya eba hular shi, ya tabbatar da saƙon nan ya kai. Kullum idan ya ba da wannan saƙo ya ce a kai ma al'umma, kamar wancan watan, cikin yadda Allah da amincewa Allah mun raba duwat, an raba buhu 100 ta masara. Kuma da amincewa Allah da yarda Allah an kamanta gaskiya da adalci, an kai ma wa'annan bayan Allah da ake so a rage wannan raɗaɗin fitina da Allah ya jarabce mu. Sai kuma ina jawo hankalinmu mu bayan Allah wanda Allah ya halitta, ya kaddara, ya ce dole mu biyayya ko mu riƙa wafanta ma Allah al'amuran mu, mu bar cewa shugaba ya kirkira mu, saboda sai mu ɗauko aikin Allah mu ɗora mu shugaba abin da Allah bai so. Al'ummar jihar Katsina, mu dage da addu'a da wannan rashin tsaro da muke fama. Kowa ya gani mai girma gwamna ya taka rawa, yana ma cikin taka rawa. An ɗauki matasanmu masu jini a ka inda wannan matsala ta fi addaba, an ɗauke su ana ba su training, za a rarraba musu kayan aiki.
To muna roƙon Allah ya shiga cikin lamuran, ya kawo mu ƙarshen wannan fitina. To muna fatan alkhairi a wannan gwamnati. Allah ya kawo gudunmuwar shi, ya sa hannu ya kawo mu sauƙin wannan rayuwa da wannan fitintunu da muke ciki. Allah duka ya ɗauke mu albarkacin bismillahir rahmanir rahim.